Tunda na ga ke baki iya komai ba sai shegen ci kamar gara, don haka ki tafi gidanku sai na neme ki.
Haba ya kai mijina, laifin me na yi maka haka da za ka ce in tafi gidanmu?
Ki je gidanku, idan iyayenki suka koyar da ke abin da ya dace sai ki dawo. Tunda na ga mijinki ya ce ki dawo gida har sai ya neme ki, na san duk wannan matsalar akan abu ɗaya ne kacal.
Shi ya sa nake alfahari da kai ya kai mahaifina.
Matsalar kuwa ita ce rashin iya siffofin jima'i na rana-rana da baki yi ba. Bincike ya tabbatar cewa jima'i na da ɗanɗano fiye da kala 12 masu matuƙar santi da daɗi. Wani ɗanɗanon sai ka suma, wani shiɗewa, wani sai ka yi ihu, wani ƙara da sauransu. Amma da yawan mutane kala ɗaya suka ɗanɗana saboda ba sa canza kwanciya ko kalar abincin da za su ci kafin gabatar da jima'i, da ranar da lokacin gabatarwa, shin ranar mai zafi ce ko mai sanyi ce? Zan faɗa miki wasu ranaku da kalar abincin da ya kamata ku ci da kalar kwanciyar da ya kamata ku yi a wannan rana. Misali, lokacin da mace ta cika cikinta da ruwan tuffa, mijinta zai samu ɗanɗanon tuffa a tare da ita. Ruwan kankana da abarba zai ba da ɗanɗanon zuma, alkaki da zuma za su ba da ɗanɗanon inibi, dabino da kwakwa za su ba da ɗanɗanon madara, inibi da kankana ɗanɗanon alkaki da sauransu. A nan za mu lura cewa abin da ka ci da shi za a haɗa maniyyinka. Misali, idan mutum ya ci tafarnuwa, tusarsa warin tafarnuwa za ta yi. Don haka yanzu zan yi miki bayanin yadda za ki dinga canza salo kullum. Ranar Juma'a ana so mace ta yi wa mijinta girki da miyar ganye a ranar Juma'a, domin ranar tana da zafi, kuma ana so a sa kifi a ciki inda hali, kuma ana so ta yi wa Annabi salati gwargwadon iyawarta. Domin a ranar aka ɗaura auren Annabi Adam alaihi salam da Nana Hauwa'u. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai wata sa'a a cikin wadda ba abin da za ka roƙi Allah a cikinta face sai ya baka shi. Yana da kyau ku zamo cikin farin cikin kafin dawowar mai gidanki, ki fesa turare mai daɗin ƙamshi tare da gyara wajen kwanciya tsaf. Yadda ake gabatarwa shine ana farawa ne da sumba da kuma kalamai na jawo hankali masu daɗi. Uwar gida, sai ki yi ƙoƙarin ware tsakanin cinyoyin mai gida, kina shafa su a hankali zuwa mararsa, zuwa gefenta, sannan ki riƙa shafa marenansa, kina kama su kina matsawa a hankali, kina saki. Bayan kin ɗaga zakarin sama, za ki ga yadda zai miƙe sosai. Daga nan sai ki koma ki riƙa tsotsar nononsa, hannunki ɗaya kina mulmula masa zakarinsa, za ki ga yana nishi kamar tsohon rago. Za ki yi ta wasa da shi daga guri zuwa guri, sai ki yi Kin ga ya shirya sosai, sai ki kama zakarin kina gogawa a farjinki a hankali. Za ki ga yana ƙoƙarin sawa da kansa, daga nan sai ki ɗaga ƙafarki sama, shi kuma sai ya zo ya shige ki yana turawa yana jawowa haka har buƙatar ku ta biya. Ya kai mai gida, idan buƙatarka ta biya kafin matarka ta biya tata, to kada ka ɗaga ta har sai ita ma ta biya tata, saboda rashin biyan tatan zai iya cutar da ita. Ya zo a cikin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗayanku ya biya buƙatarsa da matarsa, to kar ya ɗaga ta har sai ta biya tata buƙatar kamar yadda ya biya tasa. Ranar Asabar. Shi jima'i na ranar Asabar an fi so namiji ya taka muhimmiyar rawa fiye da mace, domin ita ce ranar da aka halicci ƙasa. Ana gabatar da shi kamar haka: za ka fara da shafar gashin matarka a hankali kaɗan-kaɗan. Sai kuma ka kama leɓenta na sama kana tsotsa. Shi wannan salon ana farawa tun a tsaye ne, ka matse ta a jikin bangon ɗaki, gadon bayanta ya jingina da bango. Kai kuma sai ka kifa ƙirjinka a nononta, hannunka ɗaya kana shafar ƙugunta zuwa mararta, sannan kana mata kiss. Daga nan sai ka zura hannunka kana shafar saman farjinta, kana kewaye shi kaɗan-kaɗan, har sai ka ga tana ƙoƙarin kama hannunka don ta tura shi cikin farjinta. Wannan shi yake nuna ta shirya. Ta nan ne za ta ɗan dafa kujera in akwai ko gado ta yi goho, kai kuma sai ka shige ta har ku biya buƙatarku. Sai kuma ranar Lahadi, yadda ake yi kuwa? A nan zan dakata haka, sai zuwa nan gaba za ku ji mu da ci gaban wannan shiri. Ku kasance da shafin Matan Zamani na ɗaya domin samun sababbin shirye-shirye.